Kuma mun ce za mu sake maimaita tambayoyin da aka gabatar zuwa ga abokanin zamanmu Kiristoci. Al'ummar Musulmi suna buƙatar su ji amsoshin waɗannan tambayoyi kamar haka. Tambaya 10 ce, sai gashi mun samu ƙarin ɗaya ta ɓangaren shi ɗan midiyan mu Malam Tukur, shi ma yana buƙatar ya ji amsar tambayarsa tare da sauran waɗannan tambayoyi. Kuma waɗannan tambayoyi muna buƙatar duk wanda ya ji su, in shi ba musulmi, zauna ya bincike na ilimi, ba wai ya ba da hankalinsa da tunaninsa ga wani ya yi masa ba. Ko da ya bayar wurin bincike, to ya natsu da hankalinsa da tunaninsa ya ga anya amsoshin nan da aka bayar sun yi daidai da tambayoyin ko dai tambaya ta yi gabas, amsa ta yi yamma. Tambaya ta farko shine, mai tambaya yake cewa Annabi Isa alaihi salam, idan shi Allah ne, ta yaya Maryam ta haifi Allah? Kun gane tambaya ko? Tambaya ta biyu, idan shi Allah ne cewa Annabi Isa mutane ne Yahudawa, kuma su ba allola ba ne, to ta ya ɗan Adam zai iya kama Allah ya kashe har ya tsire shi? Kaga wannan tambaya tana buƙatar amsa. Tambaya ta uku, ta yaya zai iya ceto na tun da shi bai ceci kansa ba har aka kashe shi? Ai daga cikin abin da suke ikirari suna cewa shine mai ceto, ya zo ya ceci al'umma daga zunubi zuwa ga bautar Allah zuwa ga kaza, zai cece ku gobe alkiyama da sauransu. Ya akai bai kare kan shi daga waɗanda suka zo kashe shi ba har suka kashe shi? Tambaya ta huɗu, ta yaya kuma Allah da ya halicce ka har ka fi ƙarfinsa ka iya kashe shi? Tunda su suna riya cewa shi ne wanda ya halicce su, to ya ake suka fi ƙarfin wanda ya halicce su suka kama suka kashe suka tsire shi? Muna buƙata amsa. Tambaya ta biyar, tunda shi Allah ne, mahaifiyarsa ta haife shi, to ita wa ya halicce ta? Shi Allah ne, kuma mun sani daga cikin aikin Allah yana halitta. To yanzu gashi Maryam ta haife shi, to ita waye ya halicce ta? Kaga mun san mahaifanta ko? Mun san mahaifinta, mun san mahaifiyarta. Sai tambaya ta shida, kuma yanzu abun burgewa ne a ce ga Allahn ku tsirara ba riga sai ɗan kamfai? Daman kyamara tana iya ɗaukan hoton Allah? A ce yau ga kyamara an yi amfani da ita an ɗauki Allah, haka yana yiwuwa? Tambaya ta shidda. Tambaya ta bakwai, shin Annabi Isa yana gudanar da al'amuran duniya da dukkanin halittun da suke cikin duniya tare da babansa a lokacin da yake cikin mahaifiyarsa kafin ya zo duniya? Tare da shi ake juya al'amarin duniya da dukkanin halittunta? Idan kuka ce eh, sai mu ce meye dalilin ku? Wanda baya duniya yana cikin cikin mahaifiyarsa, ya za a yi ya kasance yana juya duniyar? Idan ma misali ba muka ce ba mu buƙatar wannan dalilin, ku ƙyale kawai. To tambayar da za mu muku, shin shi Annabi Isa yana taimakon babansa kenan? In kuka ce sai mu ce kenan kun tabbatar ma Allah da kasawa, Allah yau ya dawo yana buƙatar taimakon ɗansa. Sai tambaya ta takwas, shin Annabi Isa ya kasance ɗan Allah ne kafin mahaifiyarsa ta haife sa? Idan kuka ce sai mu ci a idan misali ya kasance shi Annabi Isa ya zo kafin mahaifiyarsa, sai mu ce to yanzu ɗa yakan riga mahaifiyarsa zuwa duniya? Inda ma kun ce dama akwai Isa kafin zuwan mahaifiyarsa, kuma mun san cewa mahaifiyarsa ta haife shi, to ta ya ɗa zai riga mahaifiyarsa zuwa duniya? Ta ya uwa za ta ɗauki cikin ɗan da ya riga ta zuwa duniya? Muna buƙatar amsa wannan tambayar. Tambaya ta tara, kuna riya cewa ɗan Allah, cewa Annabi Isa, wato Maryam ce ta haife shi. To in kun yadda da Maryam ta haife shi, wanda mu ma mun tabbatar da Maryam ce ta haife shi, abinda za mu ce muku, ta ya Ubangiji zai fito daga al'auran mace Ta ya Ubangiji za a shayar da shi ga nonon wata mace? Muna buƙatar wannan amsar. Sai tambaya ta 10, a lokacin da aka tsire Annabi Isa aka kashe shi, a lokacin da aka yi wannan kisan, aka yi wannan tsirewar, shin yana matsayin lahut, bai ma'ana yana matsayin Ubangiji ne aka yi masa wannan ta'addanci? Idan kuka ce eh, sai mu ce to ta ya Ubangiji yake mutuwa? Ta ya mutane za su kashe Ubangijin su kuma su rinjaye shi su samu nasara a kan shi? Ta ya bawa mai rauni, bayi masu rauni za su kashe ɗan Ubangijinsu wanda ya halicce su? Sannan lokacin da ya mutu, waye ya ci gaba da kula da al'amuran duniya? Waye ya tsaya matsayin Ubangiji a madadinsa tun da ai bai rayu? Waɗannan su ne tambayoyi guda 10. Sai Malam Tukur ya ƙara da ta 11. In har kuce kun faɗi cewa shi Annabi Isa ɗan Allah ne, tun da dama Allah ya faɗa mana kun ce shi ɗan Allah ne, to lokacin da aka kashe shi ina babansa yake? Yanzu uba zai ƙyale a kashe ɗansa yana gani? Ba zai yiwu ba. Dukiyar kama musulunci ya nuna mana idan ka zo ba da kariyar ta aka kashe ta, ka samu shahada da iyalanka, to balle ɗanka. Mahaifinsa yana ina aka kashe shi aka tsire shi? Waɗannan su ne tambayoyi guda 11 da muke buƙatar jin amsoshinsu daga masu addinin bautar Annabi Isa, tun daga waɗanda suka ce shi Allah ne ko suka ce shi ɗan Allah ne. Muna buƙatar amsoshin waɗannan tambayoyi daki-daki, a ɗauko tun daga na 1 har zuwa na 11. Allah Ubangiji ya sa waɗannan tambayoyi su zamo dalilin ganewar cewa addinin da kuke a kansa ba addinin gaskiya ba ne. Ya ba ku ikon dawowa ku shiga addinin musulunci, addinin da duk wanda ya mutu a kansa zai samu gida aljanna. Mu kuma Allah tabbatar da mu akan addinin musulunci. To yanzu za mu koma karatu.